Masu kallo, barkanmu da haka. Suna na Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. To, a yau dai za mu so mu san menene faculty a yaren Hausa, sannan kuma menene course shi ma hallau dai a yaren Hausa. Sai ku biyo mu dan ganin yadda za ta kasance. Za ka gaya mana sunanka, course ɗinka da kuma faculty ka.
Ke, salamu alaikum. Sunana dai Yasir Abdulmumin Aliyu. Ni ina School of Environmental ne, kuma course ina shine Estate Management and Valuation.
To, idan aka ce faculty a yaren Hausa, me ake nufi?
Eh to, gaskiya ni dai a dai fahimta ta dai, kasan dai in aka ce dai kana faculty dai, akwai school dai, akwai department dai da yawa a ciki. To ni dai a dai nawa tunanin dai kaman faculty ka shine a ɓangaren da kake.
To, idan kuma aka ce course kuma fa?
Eh to, in dai aka ce course dai, ni dai a nawa fahimtar dai zan iya cewa shine dai, to zan iya cewa abin da dai mutum ne ma dai.
To, ba damuwa. Za ga mana sunanka, faculty ka da kuma course ɗin da kake.
Sunana Suleiman Hassan Marafa, ina electrical. Electrical.
To, idan aka ce faculty, me ake nufi da Hausa?
Faculty da Hausa? Samun faculty da Hausa.
To, aka ce kuma course, me ake nufi shi kuma da yaren Hausa?
Course kamar subject ɗin da kake yi.
Subject ɗin da kake?
Eh.
Da Hausa fa?
Eh, da Hausan karatun abin da kake karanta.
Abin da kake karanta?
Eh.
To, mun gode. Za ki gaya mana sunanki, faculty ki da kuma course ɗin da kike.
Sunana Fadila Abubakar daga Department of Mass Communication.
To, idan aka ce faculty, me ake nufi da Hausa?
Faculty da Hausa. Kai, gaskiya ban sani ba.
To, idan aka ce kuma course, shi kuma menene da yaren Hausa?
Ana nufin me kake karanta?
Me kake karanta? Za a gaya mana menene sunanka, faculty ka da kuma course ɗin da kake.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Hassan Aliyu Ɗanɗinya. Faculty na shine ina karatu ne a nan Boga Bauchi Oil and Gas Academy Alƙaleri, wanda sabuwar makaranta ce wacce aka buɗe ta a 2023.
To, idan aka ce faculty, me ake nufi da Hausa?
Eh, faculty a yaren Hausa ana nufin tsangaya, wato wurin da ake karatu. Asalin ya samu suna ne irin wato karatun da ake a tsangaya, to shine.
To, idan aka ce course kuma, me ake nufi da Hausa?
Eh, course ana nufin kamar ɓangaren da mutum yake karatu. Misali, mutum ya ce course ina shine electrical installation. To misali shine mutum ɓangaren da yake karanta shine course ɗin, wane ɓangare yake karanta.
To, mun gode.
Ce darasi.
To, da farko dai menene sunanka, sannan menene faculty ka kuma da course ɗin da kake?
To, da farko dai sunana Ibrahim Salo Saini. So, ina Faculty of Science ne. Ina course na electrical installation.
To, idan aka ce faculty, ana nufin menene da yaren Hausa?
Gaskiya ni ban san ce ga faculty zai ke kai.
To, menene course kuma?
Gaskiya ni yanzu iya abin da na sani kawai course ne.
To, menene course ɗin da yaren Hausa?
In ka ce menene course, ya course kawai. Gaskiya ba sai da ce da Hausa ba.
To, mun gode. Menene sunanka?
Sunana Muhammadu Hamisu Abdulkadir.
To, a wani faculty kake?
Course na welding and fabrication.
To, idan aka ce faculty a yaren Hausa, me ake nufi?
Ba san me wannan ba gaskiya.
To, idan kuma aka ce course fa, menene da yaren Hausa?
Yawwa, course shine abun da kake karanta da yaren Hausa. Course naka, kamar yanzu ina welding and fabrication, to course na kenan da Hausa. Welder.
Ok, kana walda.
Eh.
Menene sunanka, faculty ka da kuma course ɗin da kake?
To, da farko dai sunana Nasiru Muhammad, faculty na kuma shine General Studies. Ina Mass Communication HND 1.
To, idan aka ce faculty, me ake nufi da yaren Hausa?
Da yaren Hausa?
To idan aka ce course kuma, to menene da yaren Hausa?
Course ana nufi abun da ya ƙunshi da yaren abun da ya ƙunshi. Na likita ya kamata ku bani kafin zuwa.
Masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance. Idan aka ce faculty, ana nufin tsangaya kenan. Sannan idan aka ce kuma course, shi kuma ana nufin manhajar karatu. Sai ku biyo mu wani sati don ganin me za mu zo muku da shi a cikin shirinmu na Goron Juma'a. Ni Bello Alban Bello daga MDC Studios and Craft nake ce da ku sai wani mako.